Maryam Lawan Adam ɗauke da batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
To daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, daga nan shafin jaridar Inda Ranka zai fara ne da labarin shahararren mawaƙi, jarumi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Adam A. Zango, ya angwance da amaryarsa Maimuna Musa, wacce ke taka rawa da sunan Safara'u a cikin shirin Kwana 90 da kuma Salamatu a cikin shirin nan mai dogon zango na Garwashi, inda al'umma da dama ke taya su murna tare da fatan ɗorewarsa, yayin da wasu ke cewa to Allah dai ya rufe asiri. To duka dai daga masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. A nan ma shahararren mawaƙin nanayen nan Auta Waziri ya samu ƙaruwar ɗa namiji wanda ya sanya masa sunan marigayi El Mu'az, wanda idan za a iya tunawa ranar da ake buga bal ɗin bikinsa ne marigayi El Mu'az ya yanke jiki ya faɗi a filin wasan taya Auta Waziri murnar bikinsa, wanda al'umma da dama ke bayyana ra'ayinsu da cewa ɗan halak shi ke rama halacci, yayin da wasu ke cewa Allah dai ya saka maka da alkhairi, shi kuma marigayi Allah ya gafarta masa. Labarinmu na gaba shine labarin musanta raɗe-raɗin rashin lafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda mai magana da yawun shugaban Tinubu a kafafen yada labarai Abdulaziz Abdulaziz ya shaidawa manema labarai cewa rahotannin da ake yadawa cewa ana shirin fitar da shugaban zuwa asibiti a ƙasar waje ba gaskiya bane, wanda ya ce lafiyarsa ƙalau, yanzu haka ma ya daga ƙasar Japan da Brazil domin halartar taro. Wannan labari dai ya ja hankalin al'umma da dama a shafukan sada zumunta, inda wasu ke cewa da so samu ne ya fito da kansa yi wa 'yan ƙasa bayani domin tabbatarwa, yayin da wasu ke cewa idan ta yi tsami maji, inda wasu suke cewa da lafiya ko babu lokacin mutuwa ya yi dole a tafi. Labarinmu na gaba cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine labarin yadda mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Barau Jibrin Maliya ya gwangwaje jarumi Mustapha na Briska da kyautar sabuwar dalleliyar mota ta miliyoyin kuɗaɗe, wanda da yawan al'umma musamman ma magoya bayan Barau Jibrin ɗin ke ganin ba abin da ya kamata ya ba, so samu ya ba waɗanda suka wahalta masa a tafiyarsa ba maƙiyansa ba. Wannan labari dai shi ma ya ja hankalin al'umma da dama a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin kwata-kwata abin da Barau ɗin ya yi rashin kyautawa ne, yayin da wasu kuma ke taya na Briska murna da fatan alkhairi. Wasu kenan daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan kamfanin jaridar Inda Ranka ƙarƙashin jagorancin Kabiru Basiru Fulatan, ni ce taku hankulin Maryam Lawan Adam ke cewa ku ci gaba da bibiyan shafin jaridar Inda Ranka a manhajojinmu irin su Facebook, Instagram, Twitter wato X har ma da TikTok, ko kuma a YouTube channel ɗinmu mai sunan Inda Ranka TV. Sai an jima.